Assalamu alaikum al'ummar Annabi Muhammadu. Yau zan ba ku wani alkhairi wanda alfarman manzon Allah duk wanda ya ɗauka in Allah ya yarda sai ya riƙa min addu'a. Ka tsaya ka ɗauka domin ya amfanar da kai in ka ga dama, in ba ga dama matsalar ka ce. Amma dai ka daure dan Allah ka cire baƙin ciki ka tura domin al'ummar Sayyidina Rasulullahi ta ƙaru. Wannan kaba ce, ba wahala, kaba ce wannan. Zan baka abin da alfarman manzon Allah in dai magana ce ta ka samu, ka samu dai ko in kai za ka samu, amma da izinin Allah, alfarman manzon Allah. Kaba da ta fito a gidan tururuwa, za ka haƙo sawunta. Idan ka haƙo sawun tana wani ƙullu-ƙullu, in dai har ka samu, to wallahi kakakka ta yanke saƙa, ka kwanta kai baccinka mai daɗi. Iyakacin wannan ƙullu-ƙullun da ka samu nasu za ka ɓaɓɓallo, in ka ɓaɓɓallo su ko guda biyu ka samu ɓaɓɓallo. In ka zo daka, in ka daka su zuba a ƙwarya, in suka kwana 3 cire, ɗauki ruwan yi bismillah kai wanka. Dan Allah dan Annabi idan ka yi wankan nan da safe ka fito kai zaune ka ce ba za ka je kasuwa ba, kana so Allah nuna masa ƙarfin ikon ka gare shi. Ka gani? Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin uku za ka yi samun ɗaya. Ko a zo a yi maka kyauta wadda baka taɓa tunanin za ka same ta ba. Ko kai kasuwancin da za ka samu ribar da har ka mutu ba za ka manta ba. Ko kuma ya kasance a riƙa ɗauko maka wani alkhairi ana zo maka da shi wanda baka taɓa tunanin za ka same shi ba. Sannan ana zuwa a samu kabar haka, ranar Lahadi ake zuwa sai a kama ta sai a yi mata ɗauri haka ta baya, sai ka kulle ta sai ka ce salamu alaikum kaba, ba kaba ba sunan ki kabarin makiyana. Sai ka ƙara kama wani wuri ka kulle, sai ka ƙara kama wani wuri ka kulle. In ka fito ta yamma ka koma ta gabas, in ka fito ta gabas ka koma ta yamma. Yanda ake mata kenan bai da wahala. Tana dafa'i kenan kowace irin kala kuma ba sai ta gidan turwa ba. A ɓangaren sharrin maƙiya da masu mugun baki da masu mugun nufi a tare da kai. Alfarman manzon Allah in dai kai aiki yinda ka ji na faɗa maka ɗin nan, in Allah ya yarda to zaka samu biyan buƙata a wannan ɓangaren. Allah zai tsare ka dan tsaro na Allah ne. Amma insha Allah zaka samu tsarewa ta Allah. Wanda kuma ke so kasuwansa ta yi kyau, kasuwanka ta yi kyau, ka bar kuka da kasuwa, to da Allah da Annabi kullu kullun nata idan ka samo shi ana zuwa a taliya washi. Dan ka taliya washi sai a yi karhu, dogon karhu ake yi, amma ana haɗawa da tsimman da aka yadda bisa juji sai a yi karhu kamar irin wannan, sai ka riƙa ɗaura a ƙugunka. Alfarman Muhammadin Rasulullahi in Allah da ka gama kuka da kasuwa ka ce kasuwa ba ta maka daɗi, in Allah da ba za ka ƙara ba. Ina ma kowa fatan alkhairi, wannan na ba da saboda Annabi. Dan haka al'umma dan Allah a sharing dan al'umma ta ƙaru. Ko sisi baka bani ba, amma ka daure kai sharing zaka samu lada, zan samu lada. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah jama'a.